Zuci ba. Abinda ta yi aikata mai muni, zunubin nata ne, yana kanta. Amma tunanin alheri ko ba aikata ba akwai lada, tunanin sharri kuma in ba aikata ba babu zunubi. Sai Allah ya sauke wannan. Dan me? Dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta samu sauƙi. To wannan jama'a yana nuna mana wato darajar manzo sallallahu alaihi wasallama a wurin Allah a wannan ɓangare, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, wato bayan Allah ya girmama shi ta wajen cewa in an yi hukunci dole kowa ya karɓa, har ma yana zargin munafukai waɗanda ba sa son kawo shari'a fada Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Nuri yana cewa: "Iza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna wa in yakun lahum al-haqqu yatu ilayhi mus'inina. A'a, a'a, a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humus zalimuna." Allah ce munafukai an kira su zuwa ga Allah da manzon su musu shari'a, sai waɗansu daga ciki sai ga suna ba da baya, sun san ba su da gaskiya, sun fi so a je kotun Yahudawa, su suna karɓar cin hanci. Wani kullum munafukai suna kusa da gaskiya ya tuɓe mutune, sai su suna masu sallama manzo Allah sallallahu alaihi kan hukuncin da tunda sun san suna da gaskiya. Allah yake tambaye su ba dan ba sani ba. A fi qulubin maradun, shin ciwo ne a zuciyarsu? Am tabu, ko suna shakka ne? Am ya kafuna, ko suna tsoro an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna tsoro Allah da manzansa su musu zalunci? Allah ya ce bal ulaika humus zalimun. Duk mai tsaron Annabi ya ba zalunci shine ma zalunci. Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya haramta daga murya a gabansa. Daga murya a gaban manzon Allah kaba'ira ce, tana iya halaka mutum ko imaninsa ya kai na Abubakar da Umaru. To amma kuma lokacin da Alkur'ani ya sauka cikin suratul Hujurati, ya samu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajaru lahu bil qawli ka jari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Kar ku yadda wato ku daga muryan ku sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yadda ku riƙa bayyana masa zance yadda kuke bayyana wa juna. In kun yi haka sai aikin ku ya lalace ba tare da kun sani ba, ku je ku zama yan wuta. An taɓa da amalukum wa antum la tashuruna. To da wannan aya ta sauka, akwai Sayyidina Sabit ibn Qais ibn Shammas, wanda yake ana masa kirari khatibu Rasulillah wa khatibul Islam. Shi wannan bawan Allah mutum ne mai babban makogoro, bai iya magana a hankali, ɗaga murya yake. Da ya ji haka sai ce shi kenan, diga na halaka, dama ga yadda makogoro na yake, kuma yanzu an ce ɗaga murya akan muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato zunubi ne, yana iya kai mutum, yana rukusa aikin mutum. Ashe ni ga aiki na ya lalace, na zama ɗan wuta. Shi kenan sai je kulle kansa bawan Allah a gida, ya daina fitowa. Aka zo sallah, aka yi da sallah, sallah sai juya ya ga bai gan shi ba. Ya ce ina Sabitu ibn Qais, bai da lafiya ne? Sai Sa'adu ibn Ubada ce ya Rasulullahi, ni ne makocinsa, da bai da lafiya da zan sani, lafiyarsa ƙalau. Abinda dai na riga na sani, na san dai lafiyarsa lau, amma in na je gida zan duba shi. Da ya bar masallaci shine je duba shi. Wajen duba shi shine sai ke gaya masa, ce Annabi ya tambaye ka alaihi salatu wassalam. Sai ya ce ai ni tawa ta kare, baka ji Alqur'ani Allah ya ce in an daga murya kan Annabi na rubuta aiki ba? Wa inni la min arfa'ikum sautan ala rasulillah, ni kuma ina ci wanda ya fi ku daga murya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi Alqur'ani ya ce an taba da amalukum an ta shigo, da haka na zama dan wuta. Aka ja ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce la bal huwa min ahli janna, dan aljanna ne, ku ga mar ba dan wuta ba ne. Ba fa addu'a ya masa ba jama'a, nan a riƙa ganewa. Gaya mar ya shi dan aljanna ne. Annabi alfarmansa a wurin Allah ya kai ya nuna mutum cewa wani dan aljanna ne, an gama kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya rawaito wani hadisin cikin Sahih Muslim, yana cewa Sai aka kira shi, da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce masa: amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhul aljanna? Ba ka yarda ka rayu kana mai godiyan Allah, ka mutu kana shahidi, ka shiga aljanna? Na yarda ya Rasulullah. To ana sace daga ran nan muka daina kiransa Sabitu, muka fara kiransa dan aljanna. In mun ga jam'i, haza rajulun min ahli aljannati yamshi ala al-ard. Jama'a, ku ga dan aljanna yana tafiya yana jiran mutuwa kawai ki tafi aljanna. Ana haka Ali sallallahu alaihi ya rasu. Zamanin Abubakar an je yaƙin Yamama, a nan Sabitu ya shahada. Da ya shahada sai a ya gaya wa Khalifa Abubakar: na ci bashin wani fan kaza kan in bar Madina, wani ma na ci bashin sa fan kaza, a ɗiba a baitul mali a biyar su, saura kuma gari ya waye ka ce mafarki ne, kuma mafarkin ne ba. Da gari ya wani bawan Allah ya je duba inda aka kwanta masa, sai ya ga kayan sirke da aka nuna masa, ya ɗiba ya je adana. A ƙarshe sai ya ɗiba ya je adana su. To wannan ya gaya wa Khalid Walidi saƙon bashi. Da Khalid ya isa Madina sai ya ga Abubakar. Abubakar sai ya kira waɗannan mutane, bai tambaye su wai da gaske Sabitu ya ci bashin ku ba, a'a, ya ce ga kuɗaɗen ku, Sabitu ya ce a baku, ya turo sako daga lahira ya ce a baku. Jama'a, ka ga wai zama da manzan Allah ya mai da mutanen nan suna iya kai yanzu zaka buga waya daga nan zuwa China, zaka buga zuwa America, zaka buga zuwa Russia, wataƙila ma duniyan wata, amma duk wanda ya mutu baka isa kamar waya ka gaya mana ko shi ya gaya mana. Amma su sabon manzan Allah da gawa da mai rai ma ana samun communication, wannan ya gaya wannan sako ya karɓa kuma ya aiwatar. Yan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine wanda idan ya yi mubaya'a da mutane a Hudaybiya, mutum 400,000 zuwa 500,000 su zo su yi mubaya da shi a gindin bishiya. Sai da suka gama Allah ya karɓe mubaya, ya ce innal ladzina yubayi'unaka, bai ce ka annama yubayi'una Allah ba, dan kar ka ce kama da wani bata wani, a'a, bai ce kamar sun yi mubaya da Allah ba, ba su bayan ba da kowa ba sai Allah. Inna ma iyaka yubayi'una Allah. Jama'a, da a nan karatun nan ya tsaya ba, ta yi ai ta tawili lokaci, to ta yi ai ta tawili a ce a'a, ai ana nufin sallama masa ne shine kaza, a'a, sai ya ce yadullahi fauqa aydihim. Jama'a, dan Allah, wannan akwai sauran fasara? Wallahi wannan jumlar da a littafin wani wali su ya fito da tuntuni an bi muridansa an yanka gaba ɗaya, kuma ana yanka ana kabbara cewa arna ne. Amma ga da ke alkur'ani ne, kaji shiru, malam ya ci shiru, ba wanda ya ce komai har yanzu. Wannan sanar da jawahirin maliki da an kira mata wa'azi na ƙasa baki ɗaya, ba a san adadi ba, an hau mimbari an cashe cewa yan dariƙa arna ne, gashi nan annabi ya baya sun ce wai yadda na ka ji ba an dangana Allah hannu, suka ce wai hannun Allah kan hannun sahabbai, ka ji shirka. Amma ni na yi mamaki da ba ku su kira wannan ayan wa'azi na ƙasa baki ɗaya ba. Dan duk abin da aka faɗa littattafan waliya har yanzu ba faɗa abin da ke wannan girma ba. Inna ma yubayi'una yadul lahi, sahabbai su ga hannun annabi sama da hannunsu, Allah ya ce hannun Allah sama da hannunku. Wani ya yi sai faɗi wannan da sunan wali, kaji guluwi, kaji wuce iyaka son annabi ko kaji shirka. Jama'a, sahabbai fa sun ga hannun annabi sun kama ya ce ga hannun Allah ne, wannan ya ce annabi Allah ke. Amma kaga da ke Allah faɗa shi ba ne ba wanda ya kira wa'azi na ƙasa baki ɗaya. Yan uwa, annabi Muhammadu ke yasa alfaza shi ke cewa hasbuka ma qad ja'a fi suratul Fath. Ko baka san wani annabi Muhammadu abu da zuci sun fati ai ya ishe ka san wani annabi Muhammadu. Ba mu baya ba, an je Badar ranar 17 ga watan azumi, hijira tana shekara 2.
Ranar Juma'a, yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Idan ka ji Alqur'ani ya ce yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar Badar kenan. Amma in ka ji ya ce yawmal taqal jam'an bai yawmal furqani ba, ranar Uhud kenan. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an fa bi iznillahi wa liya'lamal mu'minin. A filin Badar ya sa tafin hannunsa mai girma na dama ya danki ƙasa danki guda, ya dubi kafiran Maka sun kai su 1000, ya watsa musu ta shahatin wujuhu, shahatin wujuhu, shittu alayhim. Dukkan su dubun nan ba wanda ƙasar bai shiga idonsa ba. Allah ya karɓi jifan nan, ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Jama'a, wannan karatu muna kanta cikin sauƙi, wallahi in bancin Allah ba kowa ya faɗa ba, ba zai fassaru ba. Ka san dalili? Ka ji karatun da kyau. Ta yayi wa ma.